Rikicin fili na unguwar Rimin Zakara ya zo ƙarshe in Allah ya yarda. Idan ba ku manta ba, a 'yan watannin baya aka samu hatsaniya tsakanin 'yan unguwar Rimin Zakara da kuma jami'ar BUK, wanda har abin ya zo da ɗan takaddama ko ya zo da ƙaddara a garin Rusau har wasu suka rasa rayukansu, wanda mun ga 'yan siyasa da yawa sun je wannan gari domin yi musu jaje. To alhamdulillah, bayan duk faruwar wannan, mai girma gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ƙasa da raya birane, wato Alhaji Abdul Umar Garko, wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya wakilta shi da lalle lalle a bincika domin sasanta junansu ko kuma fito da gaskiya a tsakaninsu. Alhamdulillah, dukansu ɓangarori biyun an samu matsaya, sannan lamarin yana dab da zuwa ƙarshe in Allah yadda, wanda dama mu a kullum fatanmu mu ga an zauna lafiya. Alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Kano ya wakilta matashi na matasa, ya wakilta mutum nagari wanda alhamdulillah yanzu an cimma matsaya akan lamarin na rikicin filin, wanda gaba ɗayansu ɓangarori biyun an samu maslaha a junansu. Lalle Honorable Abdul Umar Garko mutum ne mai zurfin tunani, mutum ne mai tausayin al'umma. Sannan kaɗan daga cikin ayyukansa kenan. Ba mu fara fito muku da ayyukan Honorable Abdul Umar Garko ba, kwamishina ne kawai, amma tamkar da goma. Kwanan nan, ko in ce muku nan gaba kaɗan, za mu ci gaba da fito muku da ayyukan alkhairi da yake yi a cikin garin Kano. Kwamishinan ƙasa da raya birane. Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi. Mai girma gwamnan jihar Kano, sai ka yi takwas insha Allahu.